To wannan haka yake, sannan ku da ƙoƙari kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Baby Nice ke tare da ku kuma ga bakon namu tuni ya shigo yau dai gashi gaskiya ya kawo ganyen shayi da dai kayayyakin gasu nan, bari mu gani wa'innan kayayyaki da ya kawo. Ni ma zan sha shayi kenan da. To, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
To ai abin da yasa na kawo wannan, na ga saboda ma'abociyar son shan shayi ce, kuma yau na ga ba a shigo da kofin shayi ba, dama kamar na san haka za ta faru, na ce bari in taho da shi sai a maza ɗan zabarbara ta yadda kowa zai ɗan haɗiya.
Na Gaskiya ne. To a shirin da
To sai mu ɗora akan inda muka tsaya.
gaskiya ne wannan. To a shirin da ya gabata mun tsaya inda kake ta ɗauke ɗauken kaya kake kwatantawa, suka haɗa ka da Allah da Annabi ba sai ka ɗauko ragowar kaya ba, ka yi haƙuri.
To a wannan na'am.
Menene aka ɗora a kai?
To a wannan lokaci suka ce gaskiyar magana da mun san abin da yake faruwa kenan. Wallahi da babu yadda za a yi wannan ƙaramin magana ta shigo cikin al'amarin nan. Amma don haka don Allah don Annabi ka yi haƙuri, kuma mun tabbatar maka daga yau babu wata ƙaramin magana da za ta sake shigowa cikin wannan al'amari naku. Kawai tashi ka ɗauki matarka ku tafi da ita.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Kuma duk wanda ya sake zuwa ya yi wata ƙaramar magana, mu za mu ci mutuncinsa. In kuma ita ce, tabbas za ta fuskanci hukunci mai zafi.
Suka ce.
Eh. Sai na ce to, daɗin daɗawa ai kamata dai dole tunda ta ce ina mata kaza ba ta so, kuma ina mata kaza ba ta so. Kamata dai in ɗan buɗe yadda kowa zai gani. Wala Allah a fahimci cewa ko ina da laifi ko ban da laifi. Sai na ce gaskiyar magana kamar yadda kuka na ɗaga muku wannan kaya kun fahimci nau'in kuma da suka fuskanta na ƙasƙanci. To duk wani nau'in al'amura namu gaskiya ba shi da wani ƙarko saboda ba a tattalinsa. Ko menene. Bayan wannan kuma abin da ya shafi tsafta akwai ƙarancinta. Bayan wannan kuma da ta ce na fiye takurawa, ni dai a matsayina na wanda na san cewa duk da ba tsakanin ni da mahaifanta suka ce min ga amanar wance sun bani ba, to dama na san amana ce aka bani. Tunda ko da a ce yau ka ɗauko cokali ka ce min da Allah aje min wannan, to a bisa amana aka bani shi. In ina so in kyautata wannan amana in aje ta a gurbinta, to ko da aron sau ne zo ce in bayar zan ce ba zan bayar ba. Na ce to don haka ɗan adam ya wuce tunanin mai tunani. Dole ne yayin da na ga za ta yi ba daidai ba, duk da na san an taka rawa a baya wanda za ta kawo nakasu a zamanmu da ita. Amma ban kalli wannan ba, nakan yi ƙoƙarin in nuna mata abin da ya fi cancanta wanda nan gaba in Allah ya sa ta gane, to fa lillahi alhamdu da ni da ku da ita gaba ɗayan mu za mu ji daɗi. Na ce sai dai zan ɗan mata uzuri ƙalilan a matsayinta na yarinya. Kuma abu biyu ya raba mata hankali. Ni ina ƙoƙarin gaya mata gaskiya. Wasu kuma daga cikin ‘yan uwanta, don ban ɓoye komai ba, wasu daga cikin ‘yan uwanta iyaye ne, yayu ne, sun nuna kar ta bani goyon bayan da za mu samu zaman lafiya a gidana.
To.
Don haka duk ɗan adam wanda za a shigo da irin wannan abubuwan guda biyu a ce an haɗa su, ya kuma bi ta kansu ba a samu tangarɗa ba, zai wahala duk gogewar mutum. Na ce amma Allah da ikonsa ita gashi nan bakin gwargwado tana tafiyar da al'amuranta yadda ya kamata. Akan wannan zan iya jinjina mata, tunda ko ba komai yau in na mata nasiha za ta ɗauka zuwa gobe jibi sannan ta sake rushewa.
Suka rusa.
Na ce to don haka ina mata uzuri akan wannan, kuma na san ko ba daɗe ko ba jima in Allah ya taimake ni in ta gane gaskiya zan ji daɗi a gaba.
Na'am.
Shikenan bayan an gama wannan muka tashi muka taho tare da ita. Shikenan aka dawo al'amura suka ɗora yadda ya kamata. To Allah da ikonsa kuma sai ya jarabce mu da rashin haihuwa.
To, kai da ita.
Eh, aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa, shiru ba labari, a yi wannan, a yi wannan, gashi nan dai ana ta du'a'i har Allah kuma ya dubi fuskokinmu. To kamar yadda na gaya maki 'yan matsalolin da muke fama da su, gata kuma ba ta son faɗa.
To.
Dama ni fahimta ta, ku mata gwanaye ne a ɓangaren laifi mafi akasarinku, amma kuma ba abin da kuka fi tsana a rayuwar duniya kamar a yi muku faɗa.
Irin faɗa.
To wannan lokaci in aka ce na yi wannan faɗan, tun aka sunkuyar da kai Kafin a ɗago labari sai ya sha bamban. To ana wannan yanayi sai kuma Allah ya azarta mu da rabo. To ina ɗan kawo irin bayanan da za a kula, irin abin da ya shafi dai kula da lafiya, cin abin da ya cancanta, yawan tsalle-tsalle, waye dai da sauransu da a kiyaye. To bakin gwargwado wasu an ji an bi. Sai dai abu guda ɗaya. Ni dai dama a tsari na abin da ya shafi ɓangaren magani haka, ko saboda yara saboda ko ta kwana, nakan ɗan aje irin Panadol haka. Ko da buƙatar gaggawa za ta taso. Wanda wannan dalilin ma ya sa yanzu na daina aje kowane nau'in magani a gidana. To wannan lokaci daga baya da na fahimci cewa ainihin ga wannan al'amari da Allah ya bayar, sai na kafa mata sharaɗin cewa to a bisa tsari na lafiyarki babu wani magani da za ki sha sai wanda likita ya rubuta. Don haka duk maganin da ke ɗakin nan kar ki sake ki sha ko ɗaya, sai dai in ko ni ko yara, duk abin da kika ji a tattare da ke ki gaya mun in ɗauke ki in kai ki asibiti.
Kake sha. Ki tafi asibiti.
To haka muka yi tafiya ran nan wannan dambarwa da ta faru. Ina ma kwance kawai sai na ji ɓas ɓas.
To.
Na yi maza na sauri na tashi, amma aikin gama ya gama. Har ta tura wannan magani inda dawowarsa sai dai a bisa amai.
To.
Shikenan ta sha. Sai na ce kika sha? Kin manta da abin da na gaya miki? Sai ta ce ai kanta ne ke ciwo. Sai na ce a'a, amma kin manta na gaya miki cewa in wani abu ya taso miki ki gaya min in kai ki asibiti? Sai ta ce to ai daga nan zuwa wayewar gari yaushe za ta zama da rashin lafiya. Sai na ce to Allah ya rufe asiri. Muna nan haka ta zo ta kwanta, garin Allah ya waye. To dama Allah da ikonsa dai ni fahimtar da na yi. Saboda ya ɗan fara girma tunda akalla lokacin ya doshi irin wata 3 da wani abu ɗin na ya shiga 4. Kwana ɗaya washe gari sai fa ta fara ciwon ciki.
To.
Tun yamma haka zuwa wayewar gari safe. To da na ga abin ya ɗan lafa sai na fita harkokina. Ai fa na dawo kenan na zo na tarar da ita kwance kan kujera cikin jini.
Ƙaddara ko ganganci.
Ina ganin haka na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai faruwa ta faru.
Kin ga abin da na gaya miki jiya.
Rana.
Eh, ta shiru ta kasa cewa komai. Na tashe ta, na yi ƙoƙarin ɗora mata ti haka, na ba ta ta ɗan sha, na yi ƙoƙarin taya ta wajen gyara da abin da ya kamata, ta kuma fahimci cewa lallai abin da na gaya mata ta yi babban kuskure. Aka da abin da za a yi. Na ce jikinki lafiya lau, ta ce lafiya lau. Ta kuma wannan lokacin ba mu tunanin tafiya asibiti ba. Tunda a ganina ko a hangena, tunda dai dama ga wanda za a je asibiti domin sa, kuma ga abin da aka samu a kansa. Shikenan aka tafiyar da al'amura suka ci gaba da tafiya yadda ya kamata. To, ana nan ana nan sai aka sake samun karo na biyu. Shi ma dai aka sake yin tuntuɓe ya ɓare.
Irin wancan tuntuɓen ko kuma?
Yawwa, shi kuma wannan ban sanya aka yi ba.
To.
Amma dai ta ce min ga fa abin da take yi. To shi kuma nau'i ni dai a matsayina na wanda na karanta a musulunce da a lafiyance bakin gwargwado na kan duba littattafai. Yakan bambance mana tsakanin wa'innan jinane, nau'in jinin biki na al'ada da kuma na haihuwa. Na fahimta na ga yanayin zuwansa da kuma yanayin yanda ya zo ɗin da irin canjin abubuwa dai haka, na ce to fa an sake maimaita karo na biyu. Sai ki ƙoƙari ki taka tsantsan kar a sake. To again dai aka sake kwata na uku.
A'a.
Shi ma dai wanda wannan lokacin sai dai ɗan bata wahala.
To shi ma bisa tsautsayin ne ko kuma da shi ma?
Duk abu ne kawai na rashin kula.
Duk take yi.
Yawwa. Tunda in har zai kasance a ce ga abu ka same shi tare da kai, kuma dama cigiyarsa kake ruwa a jallo wai in ji Bafulatani. To dole ka yi ƙoƙarin taka tsantsan don ƙoƙarin kiyaye lafiyarsa.
Kuma baka kula da shi ba. Na'am.
To a wannan lokaci ne karo na uku daga nan ba a sake ba, amma kuma sai dai wani matsanancin ciwon ciki ya ringa zo mata. Duk lokacin da za ta yi al'ada. To, a wannan lokaci da na ga abin ya yi yawa sai muka tafi asibiti. Suka tura mu wani wuri suka ce sai an je an yi ainihin hoto. Aka yi hoto aka da abin da za a yi dai aka yi abin da zai yi abin nan. Aka yi tunanin da za a yi wanke ciki ma suka ce ba sai an yi ba tunda abin bai zama matsala ba haka. Shikenan aka zo aka ɗora aka ci gaba da al'amura lafiya. To kuma wannan lokacin sai na ƙara dagewa da sa ido sosai ta yadda duk motsin da za ta yi ina kula da shi.
Kana kula. In ba ka nan kuma?
Ai bana, saboda kamar yadda na gaya maki kasuwanci na da muhalli na ba shi da nisa.
To.
A wannan lokacin kasancewar na dawo kusa, eh, kasancewar na dawo.
Kana ɗan shige da fice kana kallon abu.
So shikenan a wannan lokacin duk sanda zan abun nan haka zan sake leƙawa gidan. Har Allah ya ba da wannan kuma Allah ya raya shi har aka kai ga cewa Allah ya fitar da shi duniya.
Mm. Ya rasu kenan.
Ya fitar da shi duniya.
A aka fito da shi kenan.
Yawwa, to yawwa. To.
To ina waɗancan ban tare ka ba, ina waɗancan yaran duk suna a haɗe a hannunta?
Yara guda biyu suna hannuna. In baki manta ba na gaya maki na farko an dawo min da shi, na ce in aka sake dawo da shi kar a sake maida masu. Kuma wani lokaci a baya suka sake dawo min da shi.
Mm.
Kuma dama in baki manta ba na gaya miki irin laulayin rashin lafiyar da yake. Dan sanda aka dawo min da shi in ya miƙe tsaye baya iya cikakkiyar tsayuwa, zai koma ya zauna saboda rashin lafiyarsa, amma haka suka dawo min da shi.
Mm. Mm.
Ita kuma ɗayar wadda ta tafi tana jaririya, ita kuma tana cika shekara guda aka dawo min da ita.
Mm.
Ita ma an ce a mayar, na ce a tattara a bar min kayana, Allah shine mai rayawa kuma ya raya min su.
Mm. Kai kake riƙe da su?
To kuma wannan lokacin ɗaya tana wurin shi, babban yana wurin kakarsa kafin Allah ya mata rasuwa.
Allah sarki.
Mahaifiyarta mu kenan, Allah ya mata cikawa.
Mm. Mm. Allah ya gafarta mata.
Ɗayar kuma tana cikin babban gidanmu, ita macen kenan.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan lokaci tunda dama nan ta zauna sai kasance shaƙuwa ta shiga mai ƙarfi tsakaninsu da ita.
Mm.
Da muka tashi tahowa sai ta yi ƙoƙarin sa kuka, sai ta ce a bata ita ta taho da ita. Shi ma kuma tunda dama dalili na na dawo da shi wurina, kin ga dole mu haɗa mu taho da shi.
Mm.
Shikenan suna wurina gaba ɗaya, na zo na sa su makaranta, mun ci gaba da tafiyar da al'amuransu yanda ya kamata bakin gwargwado.
Duk kuna tare. Mm. Kuma tana kula da su. Mm. To alhamdulillah.
To wannan dai al'amari da Allah ya kawo wannan haihuwa aka yi ta, to amma dai nan ma an samu tangarɗa mai girman gaske.
Mm.
Dan na iya ƙiyasi in ce da ƙiyasi za a ce min yaya yanayin girman ta yake. In ce to lallai in aka ɗan yi ciko kaɗan za ta kai girman Gwauron Dutse.
Mm. Ita matsala?
Yawwa.
To.
So saboda matsalar, saboda gaskiya ta fi dala.
Ta fi Dala kenan.
Na gaya miki kaɗan ya rage ni a wurina.
Anya kuwa Dala babbar gayya fa.
Ni a wurina kenan, ba wai a wurin wani ba.
Ah, gaskiya Dala ai da bai gara dai da ka Goron Dutsen.
Saboda to bari in kai ki wataƙila ke ma kya iya tabbatar da hakan.
Mu tabbatar da ni da masu sauraro.
Yawwa, to ku da masu saurare, ke da masu saurare.
Mm.
Shikenan Allah ya ba da wannan haihuwa, duk da dai wannan lokaci ana cikin yanayi na yau ni ta ɓangare na.
Mm. An ƙara shiga yanayi.
Dan na kuma jin jiki sosai wannan lokacin saboda kamar yadda na gaya miki duk sanda mai gida a ƙoƙarinsa da yunƙurinsa na sanya ciyar da matarsa gaba ta zan ba mai tattali ba ce.
Mm.
To gaskiyar magana kafin ya aje wani abun a zo a gani sai dai in dama hanshaƙin gaskiya ne. Amma in dai zai kasance mai ɗan rangwamen gata ne, to tsakani da Allah ita ce za ta ƙarasa durƙusar da shi.
Mm.
To wannan abun tsakani da Allah ya taka baƙar rawa ta ɓangaren ci na baya.
Wajen durƙusar da. Ta.
Saboda ko da sabulun wanka ne zai zo gidan, ba abin mamaki ba ne ki shigo ki tara ana wanki da shi.
Mm. Wanki.
Ƙwarai kuwa.
Ina ko baka kawo oman wanki ba ne ai.
Aiki komai ake buƙata na ce kafin in fita a yi min magana in gabatar da shi.
A'a to. Mm. To amma kuma ake wanki da.
Komai. Ina gaya maki wannan kusan in ce har yanzu haka.
Mm.
To a wannan lokaci yanayin nan da aka shiga, Allah kuma da ya tashi nasa ikon aka je asibiti. Sai asibiti suka ce mana ba haihuwa ba ne. Mu dawo gida. Muka dawo gida da Allah ya taƙaita wahalar, muna zuwa gida da daddare sai Allah ya saukar da kayansa. Ina jin wajen asuba.
A na biyu kenan?
Na uku kenan. Ai ta wannan nata na farko kenan a wurina.
Mm. Mm.
Na farko ne ina ta. Wancan kin san dama na gaya miki muna da guda biyu.
Mm.
Wannan kuma sai Allah ya saukar da kayansa a gida shi ma.
Mm.
Shikenan washe gari ni dai dama kin san al'adata, ko da a gida aka yi min haihuwa to zan ce mata fa asibiti. Muka je asibiti suka ce to kar ki kaza, kar ki kaza, kar ki kaza.
Mm.
Shikenan. So su kuma dama a bisa tsari nasu da abin da suka san zai kiyaye ko ƙoƙarin ɗora tsari irin nasu na asibiti shi za su faɗa, ko ya yi daidai da tunaninka ko bai daidai da tunaninka ba.
Mm.
Su dai abin da yake haƙƙi ne a gare su shi za su gaya maka.
Mm. Haka.
Shikenan muna dawowa sai take gaya wa ainihin yayunta da suka zo ɗan zaman taya ta kula da yanayi.
Mm.
Take gaya masu cewa gashi gashi ga abin da aka ce. To ai kuwa tun da haka ne to sai an yi kaza an yi kaza dole.
Mm.
Da aka zo suna tashin farko abin da aka fara tararar ainihin abun nan da shi kenan.
Mm.
Sai na ce to bari in gaya muku wani abu da dai na fahimci wuta za ta tashi tun a lokacin.
Mm. Me suke so a yi musu?
Irin ba wai wani abu suke so a yi ba.
Mm.
Irin sharaɗan da aka saka na cewa dole sai an kiyaye kaza.
Mm.
Kuma ga wasu tsare-tsare da suka saka.
Wane sharaɗai ne?
Yawwa, sharaɗi na farko, kar a ba wa yaro ruwa ya sha har sai ya kai wata 6. Ga ƙaramin misali wanda duk wani mai sauraron rediyo ko kuma in ya je asibiti yana jin wannan. To sauran kuma su masu zuwa awo da sauran masu haihuwa sun san wa'annan wanda ba sai an ce a yi bayani a kansu ba.
Mm. Mm.
To shikenan, da na ji ana wannan magana sai ake cewa kai ya kaza kaza kaza, kowa dai na ɗan gutsuru tsomansa. Sai na ce to yanzu ana misali ku gashi da ku da su ɗin waɗanda suka tara da kuma ainihin ita kanta kuna ta kayya kayya magana akan kaza. Shin bari in tambaye ku yanzu dan Allah zuwan ku nan wannan yaro sau nawa aka ba shi ruwa?
Mm.
Suka ce ba san adadi ba.
Mm.
Sai na ce to dan Allah wannan magana a bacca. Ni dai fata na wannan yaro Allah ya raya shi.
Kawai.
Kuma ko ta wace hanya zai iya rayuwa in Allah ya so ya raya shi.
Mm.
A dai yi abin da ya cancanta. Tsari ga shi dai an faɗa musu kuma kun ji. To babu ruwana. In an kiyaye, an kiyaye. In kuma an yi saɓanin haka, to wannan kuma ku ne. Wannan magana da na faɗa a shi ta yi zafi. Ana gobe suna.
Mm.
Ni dai na sani tun da dama wannan lokaci gida ne na talaka irina. Ba wasu ɗakuna ne a ciki masu yawa ba. To kuma dalilin wannan taruwa da aka yi sai na koma ƙullun omo.
To.
Ma'ana dai na koma kwanan shago.
Eh.
Shikenan ana gobe suna, ni dai na san har daren nan na bari ana raha. Ma'ana dai ana ta wasa da dariya. Tunda dama mafi akasari daga iyaye, ƴaƴaye, jikoki sai abokanan wasa irin a ce wannan wan ɗan namiji da ɗan mace.
Duk dangi ne. Mm.
To haka dai ana ta wannan wasa dai haka.
Mm.
Amma Allah da ikonsa washe garin suna, ranan suna sai na ga canjin yanayi. Na shigo bayan na dawo daga masallaci na shigo sai na tarar da ita tana ta faman kuka.
Ƙaddara ko ganganci.
Me yake faruwa? Kanta ne yake ciwo. Na ce to yi haƙuri. Kin sha magani? Ta ce ta sha. Na ce to ki haƙuri. Na ga har na sake fita, na sake dawowa wannan yanayi. Sai na ce to na dai fahimci inda al'amarin nan ya dosa.
Mm.
Sai na ce ki yi ƙoƙari ki cusa wa kanki ƙoƙarin zaman ki lafiya ba ki haifar wa kanki da matsala ba. Duk wanda zai gaya miki wata magana, tunda dama na fahimci inda al'amarin ya dosa.
Mm.
Duk wanda zai gaya miki wata magana, ki ɗauka cewa ƙaddarar ma da ta wuce a baya ta ishe mu kar a sake maimaita ta a gaba.
Mm.
Na yi ƙoƙarin dai ɗan kwantar mata da hankali kuma na samu nasarar hakan. To zuwa yamma aka yi taron suna aka gama aka sake dai kwata irin wannan makamancin yanayi. To wannan lokacin sai na ce to ya kamata a yi mai kan mai uwa da wabi in ji Bahaushe.
To.
Na dawo masallaci dama dai al'adata ne duk da ni ina kwanan shagon.
Mm.
In aka fito masallaci zan shigo gidan don in tabbatar da lafiyar kowa. Shikenan da na zo na ga wannan yanayi sai na tara kowa bayan kowa ya idar da sallah. Sai na ce to bayan Allah da ya kun san gidan nan gaba ɗayan mu abin alkhairi ne ya haɗa mu.
Mm.
Waɗanda suke baƙi kuma dama 'yan gida ne daga iyaye sai ƙannai sai abokanan wasa. Tabbas abin da na fahimta akwai abin da ke faruwa a gidan nan.
Mm. Ka faɗa musu.
Eh, na ce na ga matata tun jiya tana kuka kuma na tabbatar ruwa baya tsami banza.
Ai ina ga ruwa ba tsami banza ga lokaci.
Wannan lokacin ya tsami kenan.
Wannan lokaci ya yi tsami, masu sauraro zan baku da abokan aiki Baby Nice nake cewa gare ku.